ويطهركم تطهيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda muke kawo muku daga wannan gidan TV mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa. To a yau ma kamar kowace rana cikin wannan shiri din, domin kuma ci gaba da shirye-shiryen da muke kawo muku, muna tare da babban bakonmu Malam Mustapha Muhammad, wanda yau ma Allah Ta'ala ya kadarta zuwan shi wannan fili domin ba da gudunmuwar da ya saba badawa. Saboda haka ku kasance da mu a cikin wannan shiri domin jin ci gaba da shi wannan shiri. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Na'am, to insha Allah masu kallon mu, kafin mu shiga cikin shirin za mu je mu dawo domin mu fara shirin kai tsaye insha Allah ta'ala.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allah, yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri. Yanzu kuma insha Allah za mu je ga malam mu mika tambayoyinmu na yau domin a amsa mana su kamar yadda muka saba. Akramakallah, a satin da ya gabata kun yi mana bayanai akan yaƙoƙan da Imam Ali alaihi salam ya yi su a lokacin khalifancin shi na zahiri kenan, kamar yadda aka saba faɗa. Kuma kun karanto mana inda shi Imam Ali alaihi salam yake bayanin cewa shi wannan yaƙoƙa da yake yaƙi ne na shi Imam Ali alaihi salam yana kan shiriya akan wannan yaƙi, kuma wannan yaƙi ne na shiriya. Sannan kuma saba kamar wato na shiriya ne kamar yadda yaƙin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ya akan tanzili, shi ma yaƙi ne na shiriya. Sannan sabawa Imam Ali alaihi salam akan duk wanda ya tsaya yaƙi Imam Ali, to hukuncin shi da kuma matsayin shi kamar wanda ya tsaya ne a gaban manzan Allah ya yaƙe shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To saboda haka kuma a wancan lokaci din a lokaci ya mana halinsa, saboda haka yanzu za mu so a ci gaba da waɗannan maganganu masu albarka na Imam Ali alaihi salam.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masu kallonmu da bibiyar wannan shiri, kamar yadda muka tsaya a satin da ya wuce inda muke magana akan tabbatar da dalili da hujja daga Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, wanda yake nuni da cewa dukkan mutumin da ya tsaya, kamar yadda ka yi tambaya Malam Anas, cewa dukkan mutumin da ya tsaya ya kalubalanci Imam Ali alaihi salam a yaƙin Siffin da Jamal da Nahrawan da ma su kansu waɗannan mutanen da ake kira Khawarij, dukkan mutumin da ya fito ya kalubalanci Ali alaihi salam ya fito ne kai tsaye ya kalubalanci Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan dukkan mutumin da ya shiga a cikin rundunar Ali alaihi salam ya yaƙi tare da Ali, kamar mutumin da ya fito ne ya yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu bambanci walau da ƙwayar zarra.
Kasantuwar waccan kafin ɗin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wancan hadisin da manzan Allah ya ce zai yaƙe ku kamar yadda ni na yaƙe ku akan saukar Alƙur'ani, haka Ali alaihi salam zai yaƙi Ƙuraishawa. Imam Ali alaihi salam mun kasance muna tattauna magana shi da inda yake tabbatar da maganganu waɗanda suke tabbatar da abin da muka faɗa na cewa dukkan mutumin da ya fito ya ƙalubalanci Ali, to kar ka cire mashi komi daga ciki, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yaƙa. Sannan Imamu Ali alaihi salam ya nuna cewa waccan tuta ɗin da aka ɗaga, ya ce wallahi sai na tsaga wannan ɓata ɗin, tutar ta ɓata, na fito da gaskiya daga inda aka tattare ta. La'abqarannal batila, haka Imam Ali alaihi salam ya ce, sai ya tsaga wannan ɓata ɗin, wannan ƙaryar da aka lulluɓe gaskiya da ita, sai ya tsage ta.
Wato gaskiyar da aka lulluɓe ƙarya, aka lulluɓe ta da ƙarya.
Gaskiya ƙarya ce dai aka lulluɓe gaskiya da ita.
Na'am na'am.
Saboda ai su suna nuna bisa gaskiya suke.
Na'am na'am.
So Imam Ali alaihi salam ya ce wannan lullubewar da aka yi zai yanke wannan Mayafin, ya fitar da gaskiya daga lullubewar da aka yi mata, saboda mutane ne suka fito da nuna cewa su ke bisa gaskiya.
Da aka yi ƙarya ɗin.
Duk da yake akwai inda Ibn Taymiyya, wala Allah in mun samu lokaci, ba yau ba ko zuwa na gaba, za mu karanta wa mutane yadda yake ƙoƙarin nuna cewa Ali alaihi salam ko kuma da sauran mutanen da ke bisa turba ta Ibn Taymiyya na cewa Imam Ali alaihi salam wato akwai gaskiya kamar kashi 60 cikin 100 tare da shi. Sannan waɗancan mutanen, Mu'awiya da kuma ma'abota Jamal, su Talha da Zubairu da uwan muminai Aisha, cewa su kuma gaba ɗaya su aka tattara aka ba 40 ɗin nan.
Wato kowa yana da gaskiya.
Kowa yana da gaskiya.
Sai dai wancan ya ɗan fi gaskiya
Sai dai wancan ya ɗan fi gaskiya. Ina za ka tattara wannan? Kai ka ce kana magana ne da mutane addi. To waɗannan mutanen da suke ƙoƙarin nunawa cewa Imam Ali alaihi salam wani ba'adi ne na gaskiya, wato wani ɓangare ne na gaskiya ke tare da shi, su kuma waɗancan ɓangaren gaskiya su ma suna tare da shi. Wato ka gane waɗannan mutanen ƙoƙarin su nuna cewa fa kar ka nuna cewa wai wannan yaƙi yaƙi ne na shirya, yaƙi ne wanda gaskiya da gaskiya ta fito ta tunkari junanta. Saboda haka waccan gaskiya tana da nata kaso ɗin, waccan gaskiya ma tana da nata kaso ɗin.
Masha Allah.
Imam Ali alaihi salam, mun tsaya inda muka fara magana, inda Imam Ali alaihi salam a cikin Nahjul Balaga wanda yake ƙoƙarin neman wato taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Yau mutane su yi haƙuri, ba za mu iya nunawa ba rubutu ɗin. Imam Ali alaihi salam yana ƙoƙarin ya nemi taimako daga Allah subhanahu wa ta'ala kan sharrin waɗannan mutanen waɗanda suka lulluɓe gaskiya da ƙarya, wanda babu yadda zai yi da su, iyaka abin da zai iya yi da su kenan. Mutane ne wanda suka shigo da bidiyoyi a cikin addini, mutane ne wanda suka shigo da bata a cikin addini, mutane ne wanda suke yunkurin sai sun ga bayan wannan addinin na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma cikin wata riga daban. Imam Ali alaihi salam a cikin Nahjul Balaga na wannan Muhammad Abdu, inda yake a ƙarƙashin wannan wa min khutbatin lahu alaihi salam ta 170, kamar da kullum nake cewa a bugun da nake da shi, a cikin shafi na 346, Imam Ali alaihi salam bayan ya gama tahmidi ya dai maganganu inda yake cewa Allahumma inni asta'inuka ala quraishin wa man a'anahum.
Na'am na'am.
Ya ce ya Allah subhanahu wata'ala, ina neman taimakonka akan sharrin Ƙuraishawa da waɗanda duk suke taimaka ma wannan Ƙuraishawa ɗin. Kenan gungun wasu mutane ne waɗanda, kamar yadda na yi magana cewa Ali alaihi salam a kowane lokaci yana magana ne da manya-manyan shugabannin ɓata, ba ruwan shi da miskinan da ke ƙasa.
Tunda su jansa aka yi dama.
Su jansa aka yi, Hassantu. Ya ce wa Allah, ina neman taimakonka a kan Ƙuraishawa da waɗanda suka taimaki ko suke taimaka ma waɗannan Ƙuraishawa ɗin. Me yasa kake neman taimako ya Ali alaihi salam daga wurin Allah subhanahu wataala Akan waɗannan mutanen Qurayshawa da waɗanda suka taimaki Qurayshawa. Imam Ali alaihi salam yake cewa saboda fa innahum qata'u rahimi, saboda waɗannan mutanen sun yanke zumunci na, sun yanke mani tarayya ta, ba kuma kawai da shi wasu waɗanda suke tare da shi ba, da almajiran shi da wasu waɗanda ba suka kasa fahimtar tafiyar Imam Ali alaihi salam.
Gaskiya ne.
Waɗannan mutanen kuma Imam Ali alaihi salam, waɗannan maganganu maganganu ne wanda suke nuna gaibinsu da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da su, saboda ya san za su yanke mashi zumuncin. Imam Imam Hassan sun kashe shi, sun raba shi da almajiran shi, ya jagoranci runduna.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Mu'awiya ya tunkari wannan runduna da kuɗi, ya raba su da addini da Imam Ali. Sannan kuma sun abin da tunkari zuri'ar Imam Husaini ta Imam Ali alayhi salam. To sun dai yanke ma Imam Ali wannan tafiya din.
Haka ne.
Ya ce wa saggaru azima manzilati. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka su, suna da matsayi a wurin Allah subhanahu wata'ala, amma an kaskanta su, an maida su ba su da komi.
Gaskiya ne.
Kamar yadda muka yi magana a wancan satin, har wasu lokacin da aka yi shahada wasu ke cewa ashe yana zuwa masallaci. Ya ce wa ajma'u ala munaza'ati amran huwali. Kuma waɗannan mutanen sun taru suna rigima ko suna jayayya da ni akan al'amarin da yake nawa ne.
Gaskiya ne.
Haƙƙina ne.
Wanda tun manzon Allah yana da rai ma ya ɗora shi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da muka mai da muka faɗi satin da ya wuce, 'yan watanni ne da ya tara su a Gadir Khum, dukkan waɗannan sahabban, ya ce haƙƙin nan na Ali ne da 'ya'yan Ali. Ali shi zai biyo bayana. Amma waɗannan mutanen suka tattaru suka ƙwace wannan haƙƙin na Ali alaihi salam. Ya ce sun maƙalu ala inna fil haqqi an ta'khudhahu wa fil haqqi an tatrukahu. Ya ce su waɗannan mutanen kuma sai suka ce, wato da lokacin khalifa na farko da khalifa na biyu da na uku, sai suka ce wannan al'amari ka bashi, ka yi haƙuri.
Duk da naka ne ka haƙura.
Duk da naka ne, yi haƙuri, ba za mu baka ba. Ko ka yi haƙuri ko ma kar ka yi haƙuri, ba dai za mu baka ba. Amma lokacin da al'amari ya dawo kan shi, sai aka ce mai ya karɓa.
Su da kansu mutane.
Su da kansu mutanen suka dawo. Saboda a lokacin babu kuma wanda zai ja al'ummai.
Dole sai shi ɗin.
Dole dai gaskiya ta dawo ma mai ita.
Duk zagaye-zagayen da ya ƙare.
Duk dai zagaye-zagaye, kila da masu kuma ƙarfin takobi wadda takobin su take da girma sun ƙare. Ana ga yanzu dai al'umma ta faɗa fa cikin yanayi mai tsanani. Gwamnati ana ta sata dukiyarta, sata a ta baitul mali ta yi yawa.
Ta kwashe kuɗin al'umma musulmi, ana ɓarna da su.
Ana ta kwashe kuɗin al'umma. Don haka babu, to a nan fa wannan ɓannai babu mai iya gyara ta sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Ali alaihi salam. Ba wai ina ce ma Ali annabi ba, kila kada wani ya zagayo. Wato shi haƙiƙar manzon Allah.
Wanda dai shi shine mazaunin manzon Allah, wanda shine kadai zai iya abin da manzon Allah ya zo ya aikata, kuma shi zai iya kare abin da manzon Allah ya kafa ya
wanda makofin manzon Allah sallallahu alaihi kadai zai iya gyara Shi zai iya kare haƙƙin mutane, shi zai iya kare rayukan mutane, shi zai iya kare dukiyoyin mutane daga wannan ɓannar da ta faɗa a lokacin khalifa na uku. Imam Ali alaihi salam sai yake bayani nami na mutanen da suka halarci yaƙin Jamal. Su wane ne waɗannan mutanen, kuma wace irin rawa suka taka? Wato a yaƙin Jamal ɗin nan mutane su fahimci irin rawa da Ɗalha da Zubairu wadda suka taka wurin ƙoƙarin ƙasƙantar da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Wasa da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wasa da duk wata kima ta Alƙur'ani da ya saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Gaskiya ne.
Waɗannan mutanen sun yi duk abin da suka yi na ganin sun rusa wannan shaksiyar ta gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Talha da Zubairu. Wace irin shaksiya ce ta manzon Allah? Wani irin hurumi na manzon Allah suka yanka, suka keta alfarmar gidan manzon Allah? Shine wasa da Ummul Muminina Aisha da suka yi.
Kamar yaya kenan, malam? Saboda mai kallo zai tambaya.
Fito da Ummul muminina daga wancan waƙar fi buyuti kunna ɗin, suka fito da ita zuwa fage na yaƙi.
Na yaƙi.
Imam Ali alaihi salam ya siffanta ya zamu zo ya siffanta irin yadda suka yi kace-kace da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Me yasa fito da Ummul mu'minin, yaudarata da suka yi?
To malam, Wannan kafin mu je ga zuwa abin nan, wala'alla mai kallo zai iya tambaya, kuma ni ma ina da wannan tambaya din, cewa akwai bambanci tsakanin fitowarta na lokacin manzan Allah da kuma wannan fitowa.
Na'am. Akwai bambancin gaske.
Misali wani zai ce ma to ai dan zuwa yaƙi, ai lokacin manzan Allah ma ta je yaƙi misali.
Akwai bambancin gaske. Za mu tsayu kan ita kanta uwan muminai akan rawar da ta taka daga malaman ahli sunna akan waɗannan abubuwa ɗin. Za mu tsayu, za mu yi magana kanta.
Na na
Sannan kamar wannan yake cewa magana zuwa ga abin nan, inda yake cewa min hafi dhikra ashabil jamal, cikin wannan huɗuba ɗin inda yake kawo magana kansu waɗannan ma'abota jamal ɗin, su Ɗalha da Zubairu da ita kanta uwar muminai.
Jamal. Na na
Ya ce fakharaju yajurruna hurmata rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kama tujarrul amatu inda shara'iha. Imam Ali alaihi salam ya ce waɗannan mutanen suka fito,
Su Ɗalha da Zubairu kenan.
su Ɗalha da Zubairu da waɗanda ke tare da su, ya ce suka jawo ƙima da mutunci na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Ya ce suka jawo ta kamar yadda ake jawo baiwa idan an saye ta ko yayin da aka saye ta. Wannan hurma ta gidan manzon Allah, abin da waɗannan mutanen suka yi.
Gaskiya ne.
Ya ce mutawajjihina biha ilal basrati. Wannan hurma ta gidan manzon Allah ita ce uwan mu'mini Aisha,
Mutuncin gidan manzon Allah.
mutuncin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kima gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Gaskiya ne.
Suka jawo ta, suka tafi da ita, suka fuskantar da ita zuwa Basra. Basra a can ne yaƙin ya gabata tun daga Madina.
Tun daga Madina, eh.
Suka yaudauri wannan baiwa Allah suka tafi da ita. Ya ce fahabasa nisa'ahuma fi buyutihima. Amma su a lokaci guda Talha da Zubairu sun kimshe matansu a gidajensu, sun aje su,
Su hurmar su sun bata a gida.
su hurmarsu sun batta a gidajensu, amma hurmar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun fito da ita,
Amma hurmar manzon Allah sun fito da ita. Na'am.
sun keta ta. To a waɗannan mutanen inda muke da saɓani kenan da sauran makarantu.
Gaskiya ne.
Waɗannan mutanen da suka taka rawa wurin zubar da kima gidan annabi, komin girman su ba ruwanmu da su.
Kuma za a faɗi wani irin aiki suka aikata.
In kullun takalmin annabi suke sharewa ba ruwanmu da su, saboda bayan wafatin annabi sun canza.
Shi ne ake tuhumar,
Shine ake tuhumar shi'a da cewa ana zagin sahabbai ko wani abu.
ana zagi ana.
Akwai sahabban manzon Allah wanda har suka bar duniya ba canza. Wasu ma manzon Allah ya siffanta su da cewa suna su ƴan gidan shi ne. Ina su Salman, ina su Abadhar, ina su Miqdad, gasu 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 nan. Me yasa su ba a kamo su?
Gaskiya ne.
Mutane su fahimci tarihi, su karanta tarihi. Wato waɗannan mutanen kasantuwarsu da Ali da rayuwa da Ali da suka yi, shi yasa ba su da kima, kuma duk wani abu da ya fito wurinsu ba mu'tabari ba ne, saboda sun yi da Ali.
Saboda suna tare da Imam Ali.
Ina su Bilal,
Gaskiya ne.
ka gani ko akwai mutanen da suka tsaya da manzon Allah. Manzon Allah ya bar duniya, suka tsaya da Ali alaihi salam har suka bar duniya,
Kamar yadda ya musu wasiya cewa su
kamar yadda ya musu wasiya, suka hau bisa wasiyar nan. A je a nemi tarihin mutanen da suka kasance gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Kuma karanta abin da mutum ya aikata ai ba zagi ba ne kuma.
Ba zagi ba ne, tunda ba mu muka rubuta ba, ba kakanninmu suka rubuta ba, malamai ne suka rubuta.
Wanda suka gani suka ruwaito.
Wannan kuma magana Imam Ali ce alaihi salam.
Gaskiya ne.
Idan mutum yana da matsala da wannan magana, to yana da matsala da Ali alaihi salam. Kaga ba da ni yake da matsala ba, ni laifi na iyaka ta karantawa.
Yace wa abraza habisa rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lahuma wa li ghairihima fi janshin.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Mm. Mm.
Sai suka bayyanar da wannan kimar da mutunci na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka fito da shi, suka fito da ita Ummul mu'minina gare su, kuma suka nuna ta ga duniya.
Mm. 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 Ga duniya. Mm.
Cewa ku kalla fa, saboda amfani da ita da suka yi, shi yasa wasu mutane suka fito suka rufa musu baya.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Saboda su suna so su cimma hadafinsu.
Suna son su cimma hadafinsu na siyasa.
To suka janyo matan manzon Allah, sai a ce to ai ga matan manzon Allah nan ma a tare take da su.
Yawa, ai kaga system ɗin irin ɗaya ne, Malam Anas, daga wancan zuwan zuwa ne.
Mm. Mm. Mm.
Duk wani makiri idan zai ma addini ko zai ma wani abu makirci, ya san yadda zai bi.
Gaskiya. Mm. Mm. Ake ci ba. Mm. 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 Ƙwarai kuwa.
A wannan lokacin namu na 'yan siyasa, sai ga 'yan siyasa sun je sun raba jikin wani babban mutum mai kima a cikin duniya a lokacin da suke yaƙin neman zaɓe.
Ya ɓullo da wata hanya. Mm. Malami. Mm. Mm. Gaskiya ne. A sa malamai su shiga su ta magana a speaker a masallaci.
A sa malamai su yi ta magana cikin rediyo, su yi ta magana a masallatai, zaɓe jihadi, ku zaɓi musulmi, ku yi kaza.
Mm. Zaɓe jihadi ne, waye da sauransu. Mm.
Duka wannan asali ke gare shi. Su Ɗalha da Zubairu, su Ɗalha da Zubairu don su cimma manufofinsu na siyasa da duniya, suka jawo matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
In an zaɓa kuma ya ɗinke mutane shi kenan. Mm. Mm. Sallah. Mm. Gaskiya ne.
Tunda cikin matan manzon Allah ita kaɗai ce za su iya jawa ta musu wannan aikin, saboda matsalar ta da take da Ali.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
Za mu zo makaranta.
Haka ne.
Ya ce suka kawo ta cikin rundunar yaƙi.
Mm. Mm.
Ya ce ma minhum rajulun fi jaishin, a cikin rundunar kuma ma minhum rajulun illa wa qad a'tani ta'a.
Mm. Mm. Mhm.
Imam Ali alayhi salam ya ce ko sani babu wani mutum a cikin wannan rundunar
Mm.
wanda ya fito ya yaƙe ni ba tare da ada ya zo ya mana mubaya ba.
Mm. Mubaya ba. Mm. Wato dukansu da sun yi masa mubaya, yanzu kuma sun zo sun Mm.
Imam Ali alayhi salam da yake cewa ya halasta ya yaƙe su waɗannan mutanen, wannan mutanen ne.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Amma babu rashin adalci na malaman tarihi, musamman malaman Wahabiyawa, tsabar rashin adalci da ƙin Allah subhanahu wata'ala.
Mm.
Wannan yaƙin na Ali sai suka siffanta shi da yaƙin fitina.
Mm.
Amma yaƙin Abubakar, khalifa na farko, wanda babu mutum ɗaya daga cikin wannan yaƙin na ridda da ya taɓa yi ma Abubakar mubaya.
Mm. Mm. Wanda mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Idan kuma akwai shi a kawo mana hujja.
So ba su yi ba. Mm.
Babu mutum ɗaya, amma Abubakar ya fita aka yaƙi waɗannan mutanen saboda sun ce ba za su ba shi zakka ba, Ali za su ba.
Mm. Wanda suka hana zakka. Mm.
Manzon Allah sun ce kwanaki ƙasa da 70 da kunnensu suka ji manzon Allah ya ce Ali ne bayana.
Mm. Mm.
Don haka ba su yarda da mulkin khalifa na farko ba.
Mm. Wanda mm. Mm.
Aka tura musu runduna, aka je aka yaƙe su, aka kashe su.
Mm.
Amma wancan yaƙin saboda tsabar rashin adalci sai aka kira shi yaƙin ridda.
Mm. Sai aka ce mai yaƙin ridda. Mm.
A lokaci guda babu wani mahaluki daga wannan mutanen da aka yaƙa wanda ya yi Abubakar mubaya.
Mm. Mm. Barantana a ce ya yi mai mubaya a warware.
Barantana a ce a wancan abin nan ta'abirin nasa na makarantar sunna na cewa ba za ka fita ba daga area shugaba ko ya kasance kaza da kaza da kaza da kaza ne.
Mm. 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 Na'am.
Amma Ali alaihi salam ya ce babu wani mutum ɗaya da ya fito ya yaƙe shi a waɗannan yaƙunan, hatta uwan mumini babu wanda bai mashi mubaya ba.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske. Mm.
Ya ce su ne waɗannan.
Na'am.
Ya ce wa samahali bil bai'a, kuma sun mani bai'a.
Mm. Mm.
Wace irin bai'a suka yi maka ya Ali alaihi salam?
Mm.
Shin kai ka takura suka yi maka bai'a ko su ne da kansu suka zo suka yi maka bai'a?
Mm. Mm.
Ansa ya ce ta'ian gaira mukrahin, a bisa zaɓin kansu suka zo suka yi mani bai'a.
Mm. Mm. Na'am.
Yana cikin gidana suka zo suka ce dole ka fito a yi maka mubaya.
Ka fito yanzu. Mm.
Ali alaihi salam ya ce ba za a shi bai'a ko a gida ba, mu tafi masallaci.
Mm. Mm.
Ya ce suna so da kansu, ba ni na tilasta su ba.
Mm.
Ba kamar gwamnatin farko ba da ta biyu da ta uku, wanda da ƙarfin takobi aka takura mutane suka yi ta.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Mu je mu diba taron Saƙifa.
Mm.
Me ya faru a Saƙifa?
Mm.
Da ƙarfin takobi aka yi amfani.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Mutum ya yi magana a datsa kan shi.
Mm.
Da haka aka takura mutane suka zo suka yi mabaya.
Mm.
Alayatan Allah karim.
Subhanallah. Mm.
Ya ce faƙaddimu ala amili biha. To shikenan kamar
Mm. Eh, insha Allah muna son mu je Hutu insha Allah, sai a ɗan saurare mu. Masu kallon mu, za mu dan je mu huta kaɗan, malam zai ɗan sha ruwa. Insha Allah in mun dawo za mu ci gaba.
Shurafa.